Rana wani ɗan sarki yana wasa a ƙofar gidan ubansa, daga nan sai maciji ya sare shi, ya yi ƙara mai tsanani har ubansa ya ji. Daga can da fadawan suka ga maciji ne, fadawa suka bi shi da gudu za su kashe shi. Ya malailaya da gudu ya taras da wani masaƙi yana saƙa, ya ce, "Masaƙi, ka yi min sutura, kada fadawa su kashe ni." Ya ce, "Ni da ba ni da ko riga, na zan ɓoye ka?" Ya ce, "Ka buɗe bakinka in shiga don Allah, in sun wuce in fito in yi tafiyata." Ya buɗe, maciji ya shiga. Ana nan sai ga su sun zo, suka ce, "Masaƙi, baka ga maciji ba?" Ya ce, "Eh, ban gan shi ba." Suka ɗora. Ya ce, "Fito ka yi tafiyarka." Daga nan sai maciji ya ce, "Alhamdulillahi, ni na samu gida kenan. Hanjinka da hantarka su ne abincina." Masaƙi ya kuka har Allah ya gajiyar da shi, ya ƙwanjame ya bushe ya fari fat, ba ci ba sha. Daga nan Zalɓe ya ji labari, ya taso ya tarar da masaƙi ya ce, "Ku mutanen duniya idan an yi muku rana sai kuwa mutum dare." Ya ce, "Haba Zalɓe, Allah ya sauƙaƙa." Zalɓe ya ce, "Je ka ka yi rigingine cikin rana kamar ka mutu, ka cire kanka sama ka buɗe bakinka." Ya tafi ya yi yadda ya gaya masa, shi kuwa Zalɓe ya je ya maƙe kusa da kansa. Zafin rana ya kama maciji, sai ya fitar da kansa waje domin ya sha iska. Nan da nan Zalɓe ya cafe kansa, ya jawo shi zalau. Mutumin ya tashi zaune ya ce, "Na gode maka Zalɓe." Zalɓe ya ce, "Yanzu sai ka nemi kaji biyu ka yanka, ka ba matarka ta dafa, ka ci kai kaɗai, shine maganin raunin da ya maka a ciki." Daga nan sai mutumin nan ya yi farat ya kama Zalɓe, ya ce, "Saura in samu kaza guda in gama da kai in yanke." Ya tafi ya kife shi da kwando, ya je neman wuƙa. Sai matar ta zo ta tambayi Zalɓe dalilin da ya sa mai gidanta ya kife shi. Ya ce, "Kin ji kin ji yadda muka yi da shi." Ta ce, "A sha, ya kuwa ci amanarka, bari in buɗe ka ka gudu. Idan ya tambaye ni zan ce masa ban san wanda ya buɗe ka ba." Ya ce, "To, in kin yi haka kin kyauta." Ta sa hannu ta buɗe kwando, Zalɓe ya farat ya kwalkwale mata matar ido guda, ya haɗe ya tashi abinsa. Wanne ne a yafi butulci a cikin waɗannan? Wanne ne aka cuta a cikinsu? Mai hankalinka ya gane maka.